Wa ana ka kula kai ɗalibin hadisi bima ya tafi da sunayen da yake sun dace lafzan da yadda ake faɗa wa haddan da yadda ake rubutawa, ya zamo duk ɗaya ne sunayen nasu, kamar Anas da Anas. A ga yadda ake faɗa Anas, yadda haka ake faɗa Anas, ko yadda za a ƙara bayani a kai. Sai dai abin da ake kira da wannan sunan yakan zama sun bambanta, shine irin wannan, wato shi muttafiqu da muftariqu abu ɗaya ne. Yawa so da yawa wasu cikin ɗalibai sai su gajeruwar fahimta su ɗauka ko muttafiqu daban muftariqu daban. Muttafiqul ismi ya lafzan wa haddan wa muftariqul musammayati. Sunan ya dace amma waɗanda ake ambatar ne yake sun bambanta. Kuma sau da yawa yadda mai Baikuniya ya kawo shi ne yakan sa su sami ɗan rikicewar a wajen, domin shi cewa ya muttafiqun lafzan wa haddan muttafiq wa ridduhu fi ma zakaran al muftariq, sai ya nuna kamar abu biyu ne, alhali ko duk ɗaya ne, abu ɗaya ne. Muttafiqu muftariqu abu ɗaya ne, sunan ya dace amma su waɗanda ake baiwa sunan sun bambanta. To musamman in ya zama mutum biyun sun haɗa zamani, irin wannan ya fi kawo rikitarwa. In Allah ga ya zama zamanin su ɗaya, ga sunan ɗaya, Anas ne da Anas, kuma duk zamanin su ɗaya, za a ga suna ruwaya ta yi daga mutum ɗaya ma, amma ko mutanen sun bambanta. To ko mutum ɗaya na ruwa daga gare su alhali sun bambanta. Ya zama kuma sun yi tarayya da a wajen malami ko almajiri, sun haɗa almajiri, akwai almajirin da yake ya karɓa wajen wannan, ya karɓa kuma wajen wannan. Yasa in ya ce ya ruwaito daga Anas, sai ya zama a ɗan rikice, wani Anas ɗin to yake nufi? An san yana da malamai biyu duk masu suna Anas, to akan samu ma ya zama sun haura biyu. Ka san wannan. Wani lokacin yakan zamo an samu dacewar suna da sunan Obama. Wani lokacin ma abin ya kai har ga kaka, da sunan shi mutum, da sunan ubansa, da sunan kakansa duk sun dace da na wannan. Yadda wannan sunansa yake haka wannan yake, yadda uban wannan yake haka uban wannan yake, yadda kakan wannan yake haka kakan wannan yake a wajen suna. Ko kuma alkunya da dangantaka. Misali a ce Abu Abdullahi ne, kuma kowannen su Anas, kuma kowannen su San'ani, dukkanin su San'ani ne, kuma kowanne sunansa na hakika Anas, kuma kowanne alkunyarsa Abu Abdullahi. Ina misali kamar Anas sunu Malik, a nan inda aka samu dacewa tsakanin suna da kuma sunan uba. Sun bayyana har mutum biyar. Akwai mutum biyar wanda kowanne a cikinsu sunansa Anas kuma sunan mahaifinsa Maliku. Haka na Ahmad ibn Ja'far ibn Hamdan, wanda wannan an samu dacewa ma a sunan kaka. Kowanne a cikin su huɗu ne, kowanne a cikin su Ahmadu ne, kowanne mahaifinsa Ja'faru ne, kowanne kakansa Hamdanu ne. Sannan akwai Abu Imran al-Juni, mutum biyu ne, alkunyarsu da kuma da suwa ta dace. Akwai ɗaya mutumin Basra ne, ɗaya ko mutumin Bagadada ne, amma kowanne da cikin su Abu Imran al-Juni. To